Gidan na rage. Gidan na rage.
Kai.
Alƙur'an.
To, e gaba.
Eh, salamu alaikum. A a a a a a, salamu alaikum. Kuna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ina matan gidan gaba ɗaya? Kuna ina?
Kuna ina ne ko mu koma?
Yawwa, ku fito ga rabaje. Ina ƴan uwan naki? Kai, ƴar uwa Alƙur'an. Yawwa, suna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ya ne rabaje ne maka ya samu mazan rabajen daga girgijin. Girgijin Alƙur'an. Na'am, karɓar arziki ne.
Mulmuli? Wannan irin farin ciki haka Alhaji shi kuma na menene?
Ya dole fa ki magana. Kalli yadda suke wani fara a kawo musu alƙawarin aljanna.
A raba da kanka.
A raba musu.
A raba musu da kanka. Raba musu da kanka. Raba. Alƙur'an wannan rabajan ayye kai. Dai. Happy birthday to you. Yawa, happy birthday to you.
Ki dara mana.
Yawa! Hai. Kuba.
To yanzu ni dai Alhaji in tambaye ka. Shin tsuntuwa ka yi ne ko kuma dai lokacin cin arzikin naka ne Allah ya kawo shi?
A'a, wannan farin cikin naku ne ba namu ba ne ba, don mu taya ku muke yi. Alƙur'an.
To kun ji bayani daga bakin Mulmuli.
Ga neman anya yaya. Eh, yaushe aka kwashi kayan gidan nan kafa aka caccanza komai da komai, har kayan kicin ɗinmu duk an canza. Kuma wai yanzu a ce an kawo mana wa'annan kayan kuma?
Yanzu dabarar da za a yi, kun ga wannan rabajen da kuka samu, ku gaggauta ku haɗo mini tukuici don ba ku san irin ta gomashin da yake cikinsu ba. Kowace ta haɗo min nawa in samu in ɗan kimtsa.
Wannan ai abin al'ajabi ne. Gidan da ko cikakken ƙoshi ba a taɓa yi ba, amma wai a cikin mako guda rayuwarmu ta canza, mun shiga wata sabuwar rayuwa.
Irin ku a cikin aljanna ma irin ku kalilan ne. Dan aljanna, dan arziki mai ke wayo Allah na karɓi da bismillah. Yawa, karɓi da bismillah da hannun dama. Yawa. Karɓi da bismillah da hannun dama. Karɓi da bismillah da hannun dama.
Mulmuli? An shigo mana kai ma na danganin ido.
Wayo Allah na, Allahu akbar, astaghfirullah.
Eh, ka tsuke.
Ban fahimci wannan kuɗin menene ba.
Yawwa. Ke daɗina da ke rashin haƙuri.
Allahu akbar.
30,000 30,000 ne. Kowaccen ku Ta je ta siyi jaka da takalmi da mayafi, ko ba haka ba? Ku cancaɗa ado fiye da yadda ba kwa tsammani, fiye da wanda kuke yi, domin ku fitar da ni kunya, ko ba haka ba? Za mu yi baƙi, al'amari ne idan baka je ba za a zo maka.
Kuma baki na kunya, na mutunci, na karamci, na daraja. Yawwa, manya-manyan baki hamshakai mandiyoyi da suka isa suka cika suka tambatsa suka fisata suka fito hakikan.
Su waye za su zo wani bakin wai?
Ina nufin za mu yi manya-manyan zunduma-zunduman baƙi na fita kunya.
Na fita kunya. Ya yi mana ranar za su kwai, ranar za su kwai.
Yaushe? Yaushe ne? Gobe.
Gidan na rage. Gidan na rage.
Hannu baka hannu ƙwarya.
Wanda fa da ya samu cinyoyin nan bi ya haɗe.
Eh, take away.
Alƙur'an ta auki ya ruwa kawai, ya ruwa daɗi.
In.
Alƙur'an na gaya ma, ya ruwa. Ya ruwa ya zama.
Shar.
Yi shar ya ci haɗa cinyoyi biyu.
A'a. Ya na ganka haka kayan da ka fita da shi ba da shi ka dawo ba.
Wallahi. Kai za ka ɗebi gara. Alƙur'an.
Kai.
Ya yau.
Kan ba ba ba.
Ya ba.
Kai ba.
Ya kaiwa.
Ina sauran mutanen gidan ne?
Yaya! Zubaida! Ku fito, ku fito!
A'a, lafiya kike ta faman ƙwalla ihu?
To,
Zabba'u.
Na'am.
kai ne ka ɗau wanka haka?
Wallahi.
Amma kai ta cutar mu a cikin gidan nan, kullum kana sanye da kaya roɗi-roɗi uwa fentin taxi.
Allah.
Sai.
Ai dole. To wanda ma aka biya wa aka siya wa aka yi mai hidima suka yi mai kyau, balle ni kuma da na siya.
To ki ƴan banda abinki, dan ma wandan ya ɗage? Ai da kin ga wanka da kin ga cinyewar wanka.
Yanzu albishirinku. Ba ku ce komai ba. Yawwa. Kun san dai ba abin da ban muku ba, ba kuma abin da bana muku. Hidimar ku ɗauka ta nake na fifita ta fiye da hidimar kaina.
Haka ne.
Saboda haka yanzu magana ƙarshen tuka tiki tik an zo ƙarshe na rufe ruf.
Yadda annabi zai alfahari da kai.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
A'a ba komai, karke kuka dan Allah. Ka shiga sahun da manzon Allah zai alfahari da kai. Tsinken sakace ne kaɗai ba mu siya ba. Sai namomi sun makale min a baki.
A magana dai ɗaurin aure na aka yi ɗazu-ɗazun nan.
Yawwa.
Da wata santalele yarinya.
Ɗan ya shaka.
‘Yar bana bakwai.
Allah.
Ɗanya shakaf ko ba haka ba ‘yar zamani.
Kai.
Daidai ni daidai ita yanda za wallahi mu gurji soyayya.
Wayo Allah.
Aure ba ka ce?
Eh?
Aure kuma? Alhaji ko dai jikin ne ya motsa.
To yanzu a ina ka ɗauro auren nan Alhaji?
Yaya kenan? Zai wuce da wano ne?
Yawa.
Kun san aure da mutuwa duk lokaci ne sai Allah ya yi.
Da Allah rufe mana baki, kai har ka san Allah ne zulwa jahaini?
Ni kuwa na san Allah domin ga gidanmu ga masallaci.
Ja ka bani guri zulwa jahaini irin.
Wa idan ban muke ba Allah ya tsinan albarka.
Tab dan ƙare. To ku kun ji kishiya aka yi muku da rana tsaka. Aiki ya same ku.
Ya same mu ko ya samu Zubaida? Ai duk wacce aka hauro yanzu a bayan ta take ita ce da shi kishi ai.
Amma Alhaji wallahi ka cuce ni da ka tashi aure ko ka sanar da mu?
A'a. Me kuma na magana cuta a ciki ko ba haka ba? Yanzu ba ga cikin sani ba kuma ai gaggawa.
Aikin shedan ce, gaggawa aikin shedan.
Kai ne shedan.
Wa?
Kwarai da gaske kai. Ga ganin babban shedan zulwa jahaini?
Ni?
Kwarai.
Kar ki sake nuna ni da yatsa kamar kin ga watan Ramadana akan kika ci gaba da nuna ni wallahi zaki ga me zan miki yanzu a nan.
Munafiki kawai sai ka dinga zuga shi yana ƙaro mana aure?
Wallahi. Sanda na zuga shi muku suturu wani kika gaya wa?
Turin shi turin banza. Da ya gan mu tsirara ya gan mu ya auro mu?
Da ni kike?
To gwara dai kayan da ya tsirara ba ni ba ko ba haka ba zan ja kunnen ku kuma in muku kashe di dukkanin ku ba wanda ban kashe wa kuɗi na ma kayan faɗa kishiya ba. Saboda haka yanzu abin da nake so yarinya na ƴar ƙarama ce shakaf.
Ko ba haka ba, budurwa ce 'yan wannan ƙarni.
Alƙur'an.
Ko ba haka ba, Daidai ni daidai ita.
14, 15. Yawwa.
Wallahi tallahi ya kamata ku ƙyale mu, wallahi in ci amarci na, wallahi mu gurji juna. Ko ba haka ba?
Ni za ki turo yatsa? Ke?
Haba Zubaida, menene a ciki?
Kuma kana ji, idan Allah ya sa aka kawo yarinyar nan yar Islamiyya dan ya shaka ta shiga ɗakinta, in ka shiga kar ka fito sai gobe, goben ma sai da daddare, dan zan kawo farin kyalle in shimfiɗa muku, kuma ni zan zo in naɗe ka.
Allah ya sanya alheri.
An gode sha dare di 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 ma ya di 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 di.
Mulmuli. Anya ko kai ba dan uwana ba ne?
Na jini ma kuwa.
Je waje ka jira ni.
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse ya ba mu sai.
Wannan yaƙin mu duka yake tunkarowa, ba mutum ɗaya ba. Duk da dai na ga kuna cire kanku a cikin kishi, amma na san ba za ku taɓa cire kanku daga gargaɗin da Alhaji yake yi a kan matar da zai auro ba tun kafin ta shigo cikin gidan nan.
Gaskiya ne, ina cikin tashin hankali babba.
To yanzu me dabarar ku?
Eh to ni shawarata, tunda muna zaman lafiya, ba ma wani faɗa tsakaninmu, mun haɗa kanmu, to so nake yi mu haɗe mata kai idan ta shigo gidan nan ta kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ashe shi mako da ya haɗe mu gaba ɗaya, ya haɗa mu da red card. Domin duk cikin ku nan ba wanda ya san Alhaji sama da ni. Bari ki je in gaya miki. A duk lokacin da Alhaji ya nemi yin amarya, to dole ne kowace mace ta ɗaga masa ƙafa ya ci amarcinsa, domin in ba haka ba za ta fuskanci ɓacin rai a tattare da ita.
To yaya, me kike ganin za a yi?
Alhaji da kike gani, idan kuka yi haƙuri kuka ba shi lokaci wata 2 rak, in kuka ba shi, tuni ita ma zai je hota cikinmu. Amma duk wannan shawarwarin da kuke yi ba mafita ba ne.
Masha Allahu, da na gan ku cikin allashuwa da farin ciki, fuskar ku duka walwala take. A gurguje, ba a ɓata lokaci zan yi ba. Ko yayyinta ne. Saboda haka ku riƙe ta amana, ku ji tausayinta, ku damƙe ta hannu biyu. Ke kuma waɗannan yayyinki ne, ki girmama su. Ku kuma wannan ƙanwar ku ce, ku alkinta min ita, ku tausaya mata, ku lura da ita.
To insha Allah zan musu biyayya, da fatan ni ma za ku riƙe ni hannu biyu.
To ai in kika kwantar da hankalinki, mu dai da kika gama a gidan nan zama muke lafiya ƙalau, ba zaman kishiyoyi muke ba, zama muke kaman yan uwa. Kuma shi mijinki shaida ne, bai taɓa raba faɗa a gidansa ba.
Hakika.
Zama muke kaman cikinmu ɗaya.
Ba ku ce komai ba ku.
Me za mu ce? Ai anti ta riga ta gama magana, ai ta a bakinmu ta ce kamai, ta yi magana ta gama kamai. Sai dai kawai in ce mata idan zama ya yi nisa za ta fahimci komai ai.
Gaskiya.
To, ni dai abin da zan ce, mai haƙuri da junanmu, domin shi zama ɗan haƙuri ne. Duk zaman lafiyan da kaga muke yi, mun riga mun saba da haƙuri ne, shi yasa muka saba mishi.
To gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa. A koma kan waccan muhimmiyar magana. Kwana nawa nawa kuka ƙara min akan wanda nake da shi? Gwara a yi ta yanzu in ji ta gaba ɗaya, ni ba na son abu da za a ji ana nuku-nuku. Kwana nawa nawa kuka ƙara?
To ni dai daga ɓangare na na ƙara maka kwana 3.
Allah yi miki albarka.
Ai ni da kwana 4 zan ce, amma ya tunda yaya ta ce kwana 3, ba yanda za a yi. Ni ma na ba da kwana 3.
Ni kuma kin ga da ta ɓangare na kwana 2 ne niyya. Amma tun da 'yan uwana sun ce uku, to ni ma na bi sahu.
Allah ya saka muku da alheri. Ke ba za ki musu godiya ba?
Na gode.
Irin wannan gara basa da kika ɗiba?
Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage.
Za mu shiga daga ciki.
Allah ya ba da sa'a.
Ku tashi kuma ko?
Mu yi me? Mu yi rakiya ko mu yi me?
Kin ga Zabba'u, kwantar da hankalinki, ku tashi kowanne ya shiga ɗakinsa.
Kai banni, ina nan ko ku shiga.
A'a.
Yaya? Ya haƙuri don Allah banni. Zazzaɓi nake ji.
To, tashi ke mu je ɗaki.
Sai da safe.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba. Wallahi rai zai ɓaci, wallahi za a ga ɓacin raina wallahi.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Ku tashi ku shiga ɗaki tunda amarya da ango za su wuce, nema ɗaki zan je in kwanta.
Ya defi.
Anti, sai da safe.
To sai da safe.
Shige shige.
A'a, da ka ji.
A shige shige amarya.
Ango sai da safe.
Ba komai. Ba.
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse ya gwamutse ɗaya. Gidan na rage. Gidan na rage. Gidan na rage.
Ya ka gani?
Gidan na rage. Gidan na rage.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na! Wayo!
Na rage. Gidan
Ha, Alhaji, lafiya?
Wayo Allah!
Wannan irin ihu da kake zabga fa?
Menene? Lafiya?
Ni za a raina ma hankali? Ya za daga zaman da muka a nan wurin mu shiga daki in fito in nemi jakata a rasa? Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai kun fito min da kuɗi na wallahi.
A'a Alhaji, kai da ka shigo da jakar kuɗin ka aje da hannunka, ka ce ka neme shi ka rasa, bare mu da ba wacce ta ga kuɗin nan?
La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ko a cikin ku akwai wacce ta ga kuɗinsa?
A'a, ni ba wanda na gani.
Alhaji, dan Allah ka je ka nemi a inda ka ajiye jakarka. Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka, zaka zo ka neme ta gurin mu?
Eh, dakata. Kina nufin ni daga zuwa na cikin gidan nan yanzu yanzu na zaki ce ni na ɗau jakan kuɗi ko me kike nufi?
Ta saurara, ku saurara na ce, ku saurara, ku fito min da kuɗi na in ba haka ba wallahi rai kowa zai ɓaci.
To ba sai ka ɗauka inda ka je ba, mu mun san inda ka je ka kuɗin ka ne da za ka zo ka fitile ba.
Ke ni ba na son hayaniya ba wallahi ba wani. Wai me haka ne ni za ku raina ma hankali ne? Na ce ku fito min da kuɗi na ko? Eh? Ba ku yi nufi? Eh?
Matansa su
Kai wallahi ba zai yi fa.
ɗaya, gidan ya hargitse ya gwamutse ɗaya. Gidan na rage.
Wato abin da nake so na fahimta a nan shine za ku fito min da kuɗi na ko kuma ba za ku fito min batun muna shaida juna da ni da ku.
Kaga, dakata. Wannan wani irin abu ne haka? Yaya kai da ka zo ka aje kuɗin da hannunka baka gan shi ba, sai mu da ba mu san shigowar kuɗin ba za ka rinka tambayar mu kuɗinka.
Dole na rasa inda na ajiye ta tunda an canja mata matsuguni. Dole.
La ilaha illallah.
Alhaji, ba fa ka shigo da kuɗinka gidan nan ba. Ka je ka nemi inda ka kai kuɗinka.
Wallahi yanda Allah ya halicce ni na shigo falon nan na dawo na ɗora duwawuna akan kujerar nan haka na ajiye jakan nan a gurin hannu ne isa ya canja mata kuɗi.
Wallahi ni ne shaida.
Kai ne shaida, ka ji maƙi Allah. Wacce ta ɗau jaka cikin mu na munafiki.
Wallahi yadda Allah ya nuna min wannan jaka, Allah ka sa in ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam karab a kunne.
Ta ina zaka ga annabin? Kana shaidan zir.
Wa?
Wallahi banda matar Alhaji ce ke da kin ga abin da zan miki a gurin nan.
Yi.
To wallahi ni dai ban ji ba ban gani ba.
Ah to, balle ni zuwan ɗazu-ɗazun nan.
Ki daina sa mun, ki daina sa kanki a magana ta. Saboda
Ina zuwa kai da Allah, ina zuwa nan. Ke ki rufe baki da Allah nan.
Kaina nake so in wanke.
Ba ruwa na da wani wai wannan suke cewa ne ita wai zuwan kwanan, ba ruwa na da zuwan yau, ba ruwa na da wanda ya daɗe a gidan nan. Magana kawai fito min da kuɗi na kawai shine magana da nake magana.
Yanzu na gane inda ka dosa. Kana zargin mu kenan, kana nufin a cikin mu wata ce ta ɗauki kuɗin ka?
In ba zarge ku ba, kuɗin ne zan zargi kansu, kuɗin nake zargi kenan. Kuɗin ne zan zarge su.
Kana nufin mu barayi ne? To idan mu barayi ne ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba. Ka nemi wanda suka ɗauki kuɗinka ba dai mu ba.
Me kike nufi da ya je nemi wanda ya sace mai kuɗi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwa ki tambaye tarihi na ki ji, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita ta yawo ina neman tarihinki. To ni ba na haka. Kuma ni ba da ke nake ba, ki daina sa bakinki cikin magana ta. Ta kaina nake. Wanke kaina nake. Idan kin ga dama ki wanke kanki. Ni kaina nake wankewa.
Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba. Ni aka cuta, ni aka ciwo mutunci, aka ɗebe min dukiyata a cikin gidana, saboda haka ni ya cancanta ne kuka.
To ai kai ma kai ka samu huci a zuciyarka.
Ni ya cancanta ne kuka ba ke ba, saboda haka ni ba kukan ba ne abin damuna, kuɗi na za a fito min da shi.
To ai gwanda duka mu murusa kukan nan mu ji sanyi a ran mu gaskiya.
Kai ka ce makotan yan kwana-kwana, ku rusa kuka yan kwana.
Ni fa duk wani matakin da kaga zaka ɗauka akan kuɗinka, ni fa ka ɗauke shi bana jin tsoro. Saboda ni na tabbatar ban ci buzu ba, ba abin da zai sa ni aban gashi.
Bare mu kuma da ba mu ga komai ba.
Haka kuka ce? Haka kika ce ke ma? Ke Zubai da haka kika ce? Haka kika ce Zubawu? A da kai ne shaida ta mulmuli. Kai to shi ke.
Kana ji? Kar ka haka. Samun su a ɗaki, ni na san cajan da zan musu gaba ɗayan su. Eh.
Ai wallahi ba mu ka tozarta ka wulaƙanta ba, kanka ka wulaƙanta. Duk lungun da zaka shiga a garin nan ko kwararo za a ce ga mijin barayi.
Na muzanta kaina ko kuma nake ƙoƙarin na muzanta kaina. Da abin da ni ba za a kira barawo ba, dai a ce ga mijin barayi.
Ba dai a ce ga mijin barayi ba, sai dai a ce ga mijin wanda yau matansa shar da sunan sata.
A Alhaji, bacin waɗannan akwai kuma waɗansu da kake zargi ne?
A akwai wasu, dakata, akwai mutum biyu.
Barayi su kenan.
Ga mulmuli da ni. Shine saboda ni kamun ban fita daga cikin wannan zargin ba.
Ni da kai muka yi maja ba na san.
A ni ba ni magana, in dai magana kuɗi na ne, ni wallahi ba san. Officer, Tafi da shi.
Han ebo muku faro.
Tafi da shi. Iska ce.
Inna ilaihi raji'un.
Me kike kuka? Na ce me kike kuka?
Yanzu Alhaji duk soyayyen da ke tsakanina da kai, a kawo ni a mota ana a yiriri yiriri amarya, yanzu shine zaka sani a motar police a kai ni police station ko?
Kai wasu alƙawarin mu ya riga ya bushe, ni mu da magana soyayya ce, na fi son kuɗi akan ki. Ni ba magana wani abu ne. A ba komai, in dai magana kuɗi ne ni gwaran abu ne. Mu tafi kawai, mu tafi. In dai magana kwatan haƙƙi ne gwaran mu tafi kawai. Mu tafi duk inda za mu tafi.
Allah A muguwan nufakar ka Allah i gaggawar raba ni da
ko ba ka ba? kai. Shiru da bakin ka, wallahi wallahi za su amfani da abin da ka faɗa a can.
A ina?
A can police station. Allah gwara ka shiru da bakin ka. Mu je Allah bai. Mu tafi.
Mutanen 'yan sandan duk akan mu.
Ne kwatan haƙƙi ne.
Matan aure?
Dan ka daɗe.
Yalla bai kai ka hauni.
Ha? Allah jikina to yake.
Kai ka hauni.
Ne na hauka.
Ha? Na rai. Kai ka hauni yalla bai.
Zargin sa ake duk abin da za ka mai kai mai.
A matsayinka na amini na, ba zan taɓa bari kuɗin nan naka salwanta a banza ba. Ina gaya maka, ina neman ka bani haɗin kai yadda ya kamata.
A ba sani ba sabo. Na baka haɗin gwiwa da goyon baya 100%. Ni magana da nake so kuɗaɗe na su fito kawai shine. Ba sani ba sabo.
Ina son mazaje irin ku.
A ba zan yi.
Kai Ba za ku fito da wani bayani wanda zai kawo wa doka sauƙi ba ko?
zan yi abin nan.
Inspector, ina fatan an kawo tiyagas nan domin duk zan feffesa musu a idanunsu ne. Kowa zai bayani. Ɗauko shi.
Ah, ranka daɗe. Ba a ina zuwa. Ba wata hanyar sai wannan guda ɗaya?
Hanyoyi kai dukkanin sun da ke gani ina da inda zan dora su a lilo yanzu kaga kan mace a ƙasa ƙafafunta a sama.
Ozi me kai ga haka ai? Maganar kuma sai a makance ai in ido kuma ya da ƙasa ai ba labari.
To ai bincike ne. Kai zan sa ka duro in rufe ka Allah. A kana ji ko?
Eh.
Za mu aje su a cikin sel. Za su yi wata ɗaya a cikin sel tukuna sai ka dawo.
Wata guda?
Eh.
Ah, to daga nan sai a yaya kuma?
Idan suka yi wata ɗaya a cikin sel, kowanne daga cikin idansu da fuskokinsu za su ba alƙali abin da yana so ne. Ka gane ko? Sai mu kai su kotu.
A to ina ganin abin da za a yi osi na janye maganar nan ko ba haka ba za mu je gida gaba ɗaya da ni da su za mu sulhunta abin nan.
Kai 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 kai.
Na'am.
Kar ka kawo mana nonsense al'amura nan mana. Ka san da sulhun da kai za fa mu bincike kama yaya aka yi ma ka mallaki wannan bulabulan mata haka.
A'a ba ma abin
nan matanka ne dokar taka ce? Kai samun su a sel.
A
Ka sa sel.
A osi.
Kai ku sa.
Kuɗin nan dai na ne ko?
Eh.
Ko ba haka ba ni na kama magana nan ko na ce na haƙura ni zan je in sulhunta da mata.
Na rantse da Allah wa'annan mutane sai sun ɗanɗana sel. Tun shekaran jiya ba ku a sel nan. Ku sa su a cikin sel.
Ranka daɗe. A ranka daɗe. Dakata. Ranka a ranka daɗe. Ka saurare. Ku dakata kaga. A
Maraya ne ya laɓe maraya
na rage. Na rage. Ranka daɗe. A
Ita doka ba mata haka. Ya muna kan sha'anin aiki zaka riƙa mana irin wannan.
Naji. Amma akwai abin da nake so mu duba ni da kai.
To me za a duba?
In wani abu ne ma da ranka daɗe, ranka daɗe. Allah ba inda zaka. Allah ba inda zaka osi.
Barin gaya maka. Kaga?
Me? Tau wallahi osi ba inda zaka.
Ka bar gani fa muna abota da kai fa. Kaga kana shiga aiki na kana bata mu lokaci wallahi zan haɗa ka da su ne.
Ni tun yaushe na manta cewa kai amini na ne abokina ne. Ni na yi nadaman ma kasancewa ina abota da Kuma daga kanka bari ka ji da kanka ba zan sake abota da ɗan sanda ba.
To ba ni hanya ba.
Saboda haka fito min da mata na kawai.
Na da ina fa ina zan fada da kai fa.
Wallahi Su ci gaba.
kai ko ci gaba da dukan su.
Wallahi suka ci gaba da dukan mata na za ka zo uwar watsi da ni da kai wallahi. Uwar watsi za mu yi
To an yi ruwa tsi sai me? Sai me?
Kai musu Kai musu magana su daina dukan mun mata na fa.
ku take su, ku take su.
Su bani mata na fa.
Ba za ka ba ga hanya ya wuce. Idan kana so ki ido huɗu da matanka to ki wani abu.
Wani abu kamar ya wallahi ba ta sa'u ba bindiga a ruwa wallahi ba ta sa'u ba. Ai gashi na rubuta baro-baro cewa beli kyauta ne. Me zan baka? Wallahi ba zan baka komai ba wallahi. Wallahi ba zan baka komai ba.
Babu za ka bai?
Ba abin da zan baka.
Wato kai dan kasa na gari ko?
Eh To sai ma ka faɗa.
yayi kyau. Muna sa irin ku. Muna sa irin ku. A ci gaba da dukan.
A ka san Allah wallahi idan baka sa an daina jin dukan mata na wallahi za mu yi uwar watsi da ni.
ci Wallahi idan ba ki ba da wani abu in ba ka kawo wani abu ba wannan mata naka za mu kwana na dukan.
Ba sani ba sabo na rage ne fa ni. Ba sani ba sabo ina jan kunnen ka wallahi tallahi ina jan kunnen ka.
A take su da
Ya guri ya guri.
Ku tsaya ku tsaya ku tsaya haka ku tsaya haka.
Me kake so ai ma? Me kake so ai ma?
Kai ba ki san ban da zaka dan sanda ki masa ba? Ba da 30,000 kawai.
30? Wallahi ban ba da 30 ba. Wallahi ba zan baka 30.
Mata
Wallahi ban baka 30 ba.
Mata Ga yaro naka kuma kai ga ki.
Ga 20.
Me wannan?
20 ne nan.
Me wannan?
20.
An ga ma banzan dan sanda ne ni? Ni banzan dan sanda ne zan magana ƙwaya ɗaya kuma kana sa na neman yin magana biyu.
Ga biyar nan na ƙara ma kai. 25.
Su wancan uban mu ya zai da su ne.
Ga 25 nan gaskiya abinda zan iya bayarwa kenan a fito mun da
Kana daga murya fa, kana daga murya fa. Wannan kana mun wulakanci ba fa na sa irin wannan fa. Allah. Nawa ne ka bani ana?
25 ne.
Za baka matanka. Kai ofisa. Gashi nan ku bashi matan shi. Ka je ka karbo su.
Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage.
Matan sun cika ko? Su huɗu sai wannan ɗorin son ko?
Eh sun cika cuf cuf.
To.
Sun cika.
Yayi kyau.
Yawwa.
Allah sai a kula fa. Yawwa dan an ƙara kawa nan za ku gane kuran.
Ah baka ji ba.
Eh.
Allah kiyaye.
Idan mutum ya isa, ina zuwa, idan mutum ya isa ya rubuta min rasiti na kan kuɗaɗen da na bashi ya gani.
Idan mutum ta isa ta dawo da su mana ta sake faɗa wannan magana.
A'a, to ai ba zai ba. Ka san sai da ka karɓa tukunna ka bani su, kuma ga abin da aka ce.
Na?
Eh, ba nan tafi. Za mu haɗu.
Kai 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 kai.
Kai kai kai. Osi ba sani ba sabo kenan, mai daidaita al'amura. Kaga yadda suka yi tsif, don rawar kanku gabaki ɗaya ya sauke muku ita, sai ka ce ba mutane a gurin. Jiki ya gaya muku. Saboda haka yanzu abin da nake so sai mu tattari mu haɗa kawunan mu, ko ba haka ba? Ni na jajanta muku in muku ya jiki, ku kuma ku jajanta ku yi min ya aljuna saboda abubuwan da na kashe.
Ko wallahi ko arzikin da ka tara gaba ɗaya na gidan duniya ne ka je kai belin mu a gurin nan, ni ka gani ko a jikina.
Ko a jikinki har da bulala osi? Ah, kaji. To, a yanzu ku sani kuɗi sun ƙaru. Kuɗi na yanzu sun kama sun tashi sun zama ₦1,525,000, har da kuɗaɗen da na belinku. Kuma ku san cewa waɗannan kuɗaɗe bashi ne a kanku, kowace sai ta biya shi.
Alhaji.
Na'am.
Au kana nufin kuɗin da ka je kai belin namu ma mu za mu biya shi?
Ko za ku biya rance ne? Ba zan saurara.
To ai shikenan, wanda ya sa ka kayo belin namu sai ya biya ka.
To, kai fa ka kai mu gurin nan fa.
Halinku ne ya kai ku. Ah, zama da maɗaukin kanwa.
Allah shi ya san sirrin ɓoye.
Zai kuma tona ba.
Wa?
Kai, kaga, a abin da nake so yanzu ku tattara hankalinku ku sani. Ba wai kun gana tattaro magana daga can na ce a dawo ba. To ba fa na bar magana ba ne, tana nan, kes ɗin yana nan. Kawai gani ne waccan doguwar hanya ce zan ɓata lokaci kuma zan kashe kuɗi fiye da bayan da bana tsammani. Gwara in da nan in solve ɗin abuna a cikin gida. Ko ba ka ba? Saboda haka ku san da sani sai an fito min da kuɗi na, babu gudu ba ta da baya wallahi. Kai ba ka ce ka yi boko ba?
Kwarai, I was 1988 lokacin ne karatu a Dala ake koya mana, Turawa ne suka zo Banko 5 yake mana abacha ta ɗauke ta ɗuba kaina.
Gaba ɗaya.
Ras.
Hudu a kwashe a zuba wata hudun, nawa kenan?
Ya zama takwaskwas kenan.
A'a.
Kwarai.
Amma kai jahili ne.
Wa?
In ba jahili ba wa ya gaya ma lissafin haka yake?
Lokacin da Turawa suke tara mu ne suke gaya mana.
Ba laifinka ba ne, ba ka da ko sisi. Ai babban haɗa lissafi ya zama cewa kana da abin da za ka tara ka lissafa ka irga ka tasha. Amma kai ka zama tulun bubulgu, ba abin da ka sani kuma ba zai amfane ka da komai ba.
Wa?
Ba laifinka ba ne.
Haka ne.
Yawwa. Ka gani abin da nake dubawa yanzu, kuɗin nan sun ninku su uku, ko da na mallake su 200,000 biyu, 800,000 kenan.
Haka ne.
Haka zancen yake ko ba haka ba? To abin da yake kawunan ku kenan, ɗaya bayan ɗaya ku saka a kanku ku sani. Eh, shine zance. Gyatta min nan shige da Allah da Annabi.
Kana ji?
Ina da ina tafi ina.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.